A halin yanzu Najeriya na shirin sake buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Nijar tun bayan takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sa wa ƙasar ta Nijar. Yau kimanin wata 7 kenan waɗannan iyakokin suna a kulle. A kwanakin baya mun samu labarin cewa ƙungiyar CEDEAO ta ɗage wa Nijar takunkumin da ta ƙaƙaba mata. Duk da hakan dai Nijar bata ce uffan ba game da buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Benin. Amma a hali yanzu mun samu labari cewa ƙasar Najeriya tana shirin buɗe iyakanta tsakaninta da ƙasar Nijar. Mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu, suna ganin cewa bai kamata ba Nijar ta buɗe iyakanta tsakaninta da Benin da kuma ƙasar Najeriya, saboda sojawan ƙasar Faransa da aka kora, waɗanda suke ba 'yan ta'adda makamai suke horar da su, an kore su daga ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, amma sun je a Najeriya da kuma ƙasar Benin an ba su matsuguni. Idan aka buɗe wannan iyakan kamar an kore su ne ba a kora ba. Kai akwai waɗanda suke ganin cewa bai kamata a buɗe waɗannan iyakokin ba, dole sai an yi yarjejeniya da shugabannin waɗannan ƙasashen, inda dole sai sojawan ƙasar Faransa sun bar waɗannan yankuna tukunna a buɗe iyaka tsakanin Nijar da waɗannan ƙasashen. Kowa dai na tofa nashi albarkacin bakin shi, ku kuma da wani albarkacin bakin ku za ku tofa a cikin comment section. To duk da dai hakan wasu na ganin cewa ko da gwamnati da gwamnati na faɗa, to mu talakawa ba za mu robu ba, saboda mun riga da mun zamo hanta da jini. Jaridar Vanguard ta ruwaito wannan labarin a ƙasar Najeriya cewa ƙasar Najeriya za ta buɗe iyaka tsakaninta da ƙasar Nijar. Menene ra'ayinku game da wannan labarin? Vive le Niger kuma vive la Alliance d'États du Sahel AES.